Masu kallon mu, Assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau muna Asabar 20 ga watan Yulin shekarar 2024, wanda ya yi daidai da 14 ga watan Almuharram 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina. Taƙaitattun labarai za ku kalla daga nan Kakaki 24. Jami'an rundunar tsaron farin kaya ta DSS sun kashe ɗaya daga cikin 'yan bindigar da ake zargi sun sace mahaifiyar mawaƙin nan Dauda Adamu Kahutu Rarara, tare da kama ɗaya daga cikin maharan a wani musayar wuta da suka yi. Wata majiya daga rundunar DSS ta ce, da safiyar jiya Juma'a ne jami'an tsaron suka dira a maɓoyar 'yan bindigar da ke dajin Maƙarfi a jihar Kaduna, a yayin da 'yan bindigar ke raba kuɗin fansar da suka karɓa. A cewar majiyar, jami'an sun yi galabar fin ƙarfin 'yan bindigar, inda suka kashe ɗaya nan take da kuma kama ɗaya wanda a halin yanzu yake karɓar magani saboda harbin bindiga, sannan sun ƙwato naira miliyan 26,500,000 daga gurinsu. A nan kuma hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar Kano SEMA ta bayyana cewar ambaliyar ruwa ta lalata wasu yankuna a ƙananan hukumomin Sumaila, Kibiya da Tudun Wada. Sakataren hukumar Alhaji Isiyaku Abdullahi Kubaraci ne ya bayyana haka a yayin taron masu ruwa da tsaki. Tun da farko hukumar kula da yanayi ta Najeriya ta yi gargaɗin cewar akwai ƙananan hukumomi 11 a jihar da ka iya fuskantar ambaliyar ruwa. Hukumar ta ziyarci yankunan da abin ya shafa don tantance irin ɓarnar da ruwa ya yi, tare da miƙa rahoto ga gwamnatin jihar don ba su tallafi. A nan ma dai rundunar 'yan sandan babban birnin tarayya Abuja ta kama wasu mutum uku da ake zargi da fasa wani gida tare da sace zinare da wasu kayayyaki masu tsada a birnin na Abuja. Mataimakin kwamishinan 'yan sanda ACP Olumuyiwa Adejobi ne ya bayyana haka a wani taron manema labarai a Abuja. Ya ce an kama mutanen ne bayan wani bincike da tawagar binciken bayanan sirri ta IRT ta gudanar, wanda ya gano waɗanda ke da hannu a laifin. Binciken ya nuna cewa babban wanda ake zargi yana sana'ar sayar da kifi ne a kasuwar kifi ta Kado da ke Abuja. Babban wanda ake zargin ya kira mai saye sannan ya sayar masa da kayan satar akan kuɗi naira miliyan 60. Rundunar ta ce da zarar ta kammala bincike za ta miƙa su zuwa kotu domin girbar abin da suka shuka. A nan ma dai rundunar 'yan sanda a jihar Oyo ta yi nasarar kama Mr. Olugbenga Asake Olusegun da ake zargin yana safarar makamai. Ana zargin mutumin mai shekaru 50 yana safarar manya da ƙananan bindigogi da alburusai daga wasu ƙasashe, inda yake rabawa yaransa domin aikata miyagun laifuka a sassa daban-daban na jihar da kuma ƙasa baki ɗaya. Kwamishinan 'yan sandan jihar CP Sonubi Ayodele ne ya bayyana hakan a jiya Juma'a a birnin Ibadan lokacin da yake zantawa da manema labarai. Ya ce an kama mutumin ne a maɓoyarsa a cikin wani gida a Ibadan. Ya ce an gano tsabar kuɗi naira miliyan 16 da bindiga ƙirar AK-47 guda ɗaya da alburusai 1,346 da ƙaramar mota ƙirar Toyota a tare da wannan mutumi. Gamayyar ƙungiyoyin Arewacin Najeriya CNG ta ce ba a taɓa samun gwamnatin da aka samu koma baya a Najeriya ba kamar mulkin Bola Ahmed Tinubu. A cewar CNG, maimakon a samu ci gaba sai ma koma baya ake ta samu saboda manufofin da gwamnatin ke fitowa da su babu wanda zai ce tana jin tausayin talakan ƙasar. Shugaban ƙungiyar ta CNG, Comrade Jamilu Aliyu Charanchi, ya shaidawa BBC cewa Najeriya na tunkarar wani mataki mai haɗari saboda wahalhalun tattalin arziki da hauhawar farashi da talauci da ya yi wa 'yan ƙasar katutu. Ciranci ya ce CNG ɗin ta baiwa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu wa'adin mako guda ya hanzarta yin nazari game da halin da al'ummar ƙasar ke ciki tare da ɗaukar matakan gaggawa wanda za su kawo wa 'yan Najeriya sauƙin rayuwa. 'Yan Najeriya sun yi kira da a kori shugaban hukumar kula da harkokin man fetur ta ƙasa, Faruk Ahmed, bisa kalaman da ya yi na cewa man dizal ɗin da matatar mai ta Dangote ke samarwa bai kai kyan wanda ake shigo da shi ƙasar nan ba. 'Yan Najeriya na ganin kalaman nasa kamar kashe gwiwa ne da shafa a matatar man ta Dangote baƙin fenti. Tun da farko dai Ahmed ya bayyana cewa gwamnatin tarayya ba za ta hana shigo da albarkatun man fetur ƙasar nan ba, inda ya ce ƙasar ba za ta dogara da matatar mai guda ɗaya ba. Da yake mayar da martani kan zargin cewa hukumar ta baiwa wasu 'yan kasuwa lasisin shigo da gurɓataccen mai Najeriya, Ahmed ya ce man na Dangote ne ke ɗauke da gurɓataccen nau'i.
Sannan ya ce matatar wacce ke sayar da man dizal da na jirgin sama ba ta da cikakken lasisi har yanzu. Ƙarshen takaitattun labaran kenan na wannan rana, a madadin editan da ya tattara labaran kuma ya tace, Nasir Gambo Abubakar Fage, sai Habiba Usman da ta sarrafa na'ura, ni da na karanto Abbas Abdurrahman nake cewa sai an jima ku.